Za ka ga ka je biki ka samu uban amarya da uwar amarya da ango an fito fili ana rawa, kai tun daga kan shigar amaryar ita kanta za ka ga cewa an yada al'adar malam Bahaushe. Sannan a zo shi kanshi harkokin bikin komai an yada al'adar Bahaushe. Amma idan har aka dawo da yadda malam Bahaushe yake bikin shi na da, ya kamu da daddare, washe gari a yini, a ɗaura aure, a ɗauka a kai amarya. Sunana Firdausi Yahaya Alƙasim daga Kaduna.
To, Malama Firdausi, gashi ana shirye-shiryen gudanar da bikin ranar Hausa ta duniya nan da kwanaki 3. Shin wanne rawa mata za ku taka ganin cewar kun bunƙasa harshen Hausa?
Za mu taka rawa domin mu nuna ma mata iyayenmu na gida da ba sa nuna ma 'ya'yanmu sanin ma menene harshen Hausa a wannan lokacin, tun daga kan suturarsu zuwa abincin da ake ba su har zuwa kan ma maganar ita kanta da Hausa. Domin za ka samu uwa a cikin gida maimakon ta yi ma ɗanta Hausa saboda yana zuwa makarantar boko, to sai dai ta yi mishi magana da yaren Turanci. Sannan kuma a ɓangaren abinci za ka sami yaranmu yanzu a cikin gida za ka ga ba su san tuwo ba, ballantana kayan aikace-aikacenmu na cikin gida. To muna son mu wayar da iyaye mata cewa wannan fa abubuwan shi zai sa 'ya'yanmu su san mecece ma Hausar, kuma menene ake nufi da kayan aiki na Hausawa. Yanzu za ka sami gidaje da dama wata ma uwar ko ƙwarya ba ta da ita, ballantana a kai zuwa ga akushi, zuwa ga faifai, 'ya'yanmu ba su san su ba. To muna so mu bayar wa da iyayenmu mata.
Amma me ya janyo hakan duk abubuwan suka ɓace ba a san su a yanzu ba?
To ba mu sani ba, yaren ne iyayen mata suka watsar da shi a gefe suka ɗauki wani al'adar daban, ko kuma 'ya'yan namu ne ba sa son harshen Hausa suka ɗauki wani abun na daban.
To yanzu gashi kina cikin wannan ƙungiya, wanne yunƙuri za ki yi ganin cewar al'adar ta dawo a tsakankanin Hausawa musamman ma a yankin arewa maso yammacin ƙasar?
To gaskiya ina so yadda son samu na yadda ake tura 'ya'yanmu waje suke karatu, ya kamata tun daga kan suturar sakawarsu iyaye su fara gyara musu. Za ka ga yaro an tura shi ƙasar waje karatu amma bai san ya saka riga da zani da ɗan kwali ba, sai dai riga da siket ko kuma wasu suturin daban. To ina kira ga iyaye a rinƙa nuna ma 'ya'ya wa'innan abubuwan fa shine Hausa. Sannan kuma idan sun je a can ɗin ma a yi ƙoƙari a rinƙa yi musu Hausar a cikin gida, domin idan sun dawo ƙasar su kar su manta da yaren Hausa.
Ba kya ganin cewar yadda al'adar da aka yi na da nasaba da yanda kusan za a iya cewar ba a ɗauke ta da muhimmanci ba a halin yanzu?
Eh, kusan haka ne gaskiya, tun daga abubuwa nan suna ta faruwa yanzu, ko bukukunan da muke yi an yada bukukunan Hausawa. Za ka ga ka je biki ka samu uban amarya da uwar amarya da ango an fito fili ana rawa, kai tun daga kan shigar amaryar ita kanta za ka ga cewa an yada al'adar malam Bahaushe. Sannan a zo shi kanshi harkokin bikin komai an yada al'adar Bahaushe. Amma idan har aka dawo da yadda malam Bahaushe yake bikin shi na da, ya kamu da daddare, washe gari a yini, a ɗaura aure, a ɗauka a kai amarya.
Ana ganin ku mata ku ne kuka fi taka rawa wajen daƙile al'adun Hausawa. Me yasa hakan ya fi yawaita a kanku?
Eh to abin da nake gani, ke an wa 'yar ƙawarki, to ke ma ya za a yi ba za a yi wa taki 'yar ƙawar ba. Kawai gasa ce ta shigo cikin abun, ba wani abu shi yake nema ya daƙile wannan. Amma in har za mu yadda wannan gasa, mu san cewa mu Hausawa ne, mu tsaya mu komai namu na Hausa, mu kanmu ya fi ba mu sha'awa.
Ina saƙonki na ƙarshe ga al'ummar Hausawa?
To ina kira ga iyayena mata, domin ku ne iyayen gida. Idan kuka tsaya kuka gyara, komai zai gyaru. Al'adar nan ta malam Bahaushe a dawo da 'ya'yanmu ita cikin gida. Komai da komai da aka san malam Bahaushe da yana yi, su tuwo, ɗan wake, da Allah a rinƙa ƙoƙari ana yi wa 'ya'yanmu, sannan a rinƙa yi musu shi kanshi yaren Hausan, a yada yaren Turancin nan.